Tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran Matashiya TV. Farko ga muhimman kanun su. Gwamnatin jihar Kaduna ta tabbatar da hallaka wani fitaccen ɗan ta'adda a jihar. Jam'iyyar APC a Sokoto ta lashe dukkan zaɓen ƙananan hukumomin jihar 23. Jam'iyyar PDP ta ƙasa ta yi watsi da sakamakon zaɓen gwamnan jihar Edo. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta bayar da kayan tallafi na cutar kwalara a Borno. Kanin labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun labaran da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, fatan mun wuni cikin ƙoshin lafiya. A yau muna Litinin 20 ga watan Rabi'ul Awwal shekara ta 1446 bayan jiran manzo sallallahu alaihi wasallam garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 23 ga watan Satumban shekarar 2024 miladiya. Da fara kanin labaran ku kalla, yanzu kuma sai ku gyara zama domin kallon cikakkun su tare da ni Khadija Ahmad Tayar. Gwamnatin jihar Kaduna ta tabbatar da cewa wani fitaccen ɗan bindiga a jihar mai suna Kacalla Tukur Sharmi ya mutu sakamakon wani rikici da ya ɓarke tsakaninsa da wasu ƙungiyoyin 'yan ta'adda masu gaba da juna a jihar. Kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar Samuel Aruwan ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a yau Litinin. Aruwan ya ce ɗan ta'addan shine wanda ya yi garkuwa da ɗaliban wata makarantar sakandare wato 121 a garin Kujama da ke cikin wato da ke jihar tun a ranar 5 ga watan Yulin shekarar 2021 da ta gabata. Kwamishinan ya ƙara cewa ɗan bindigan da ya rasa wato da yaransa sun gamu da ajalinsu ne a dajin Rijana da ke jihar bayan ɓarkewar rikicin a ƙarshen makon jiya. Kwamishinan ya bayyana cewa an hallaka ɗan ta'adda wato ɗan ta'adda biyu na ɗaya ɓangaren a musayar wuta da suka yi. Aruwan ya ce majiyar leƙen asiri wadda ta bayyana cewa 'yan bindiga biyar ne suka samu raunuka a rikicin. Kwamishinan ya ƙara cewa ɗan ta'adda Sharme da yaransa ne suka kai hare-hare a yankunan wato Millennium City da Marabar Rido da Kujama, Kajuru, Maro da kuma ƙauyukan da ke yankin Katere da kuma ƙananan hukumomin Kagarko, Kaciya da kuma Birnin Gwari duk a jihar. Kazalika ya ce ayyukan ɗan ta'addan ba iyakacin nan ya tsaya ba, ya tsallaka har zuwa jihohin wato jihar Katsina da kuma jamhuriyar Nijar da ke makwabtaka da jihar ta Kaduna. Kwamishinan ya kuma ja kunnen mazauna yankunan Rijana da su guji taimakawa dukkan wanda suka gani ɗauke da harbin bindiga, inda ya buƙace su da su kai wa jami'an tsaro mafi kusa da su bayanan dukkan wanda suka gani da rauni. A nan kuma wata babbar kotun tarayya da ke zamanta a birnin tarayya Abuja ta tabbatar da shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje a matsayin wanda zai ci gaba da riƙe da shugabancin jam'iyyar ta ƙasa. Kotu ta kuma yi watsi da ƙarar da aka shigar gabanta na neman sauke Ganduje daga kan kuje wato mukaminsa na shugabancin jam'iyyar APC ta ƙasa. Kotun ta yanke hukuncin ne a zaman da ta gudanar a safiyar yau Litinin ƙarƙashin jagorancin alƙalin kotun mai shari'a Inyang Ekwo. Ƙarar wadda wata ƙungiyar jam'iyyar APC ta Arewa ta Tsakiya ta shigar gaban kotun na neman a sauke Ganduje daga shugabancin jam'iyyar na ƙasa. Kotun ta bayyana cewa ta kori ƙarar ne bisa rashin gamsassun hujjoji da ƙungiyar ta gaza gabatarwa da kotun. Alƙalin ya ƙara cewa ƙungiyar ba ta da hurumin shigar da ƙarar sakamakon ba ta da rajistar shari'a, wadda hakan kaɗai ya isa ya sanya a kori ƙarar bisa kasancewar ƙungiyar ba ta da wani hurumin shigar da ƙarar a shari'ance ba. Mai shari'a ya ce ƙungiyar ta kuma gaza amfani da salo na warware rikicin shugabancin jam'iyyar a cikin lumana kafin zuwan ta kotu. Kotun ta bayyana cewa naɗin shugabannin jam'iyyar APC da kwamitin zartarwa na ƙasa NEC ya yi sha'ani ne na cikin gida na jam'iyyar, wanda kuma babu wata kotu da ta wato da za ta iya shiga cikinsa. A nan kuma jam'iyyar APC a jihar Sokoto ta lashe zaɓen ƙananan hukumomi 23 na faɗin jihar wanda aka gudanar a ranar Asabar ɗin da ta gabata.
Shugaban hukumar zaɓe na jihar, Aliyu Suleiman, ne ya tabbatar da hakan a yau Litinin. Shugaban hukumar ya ce 'yan takarar jam'iyyar ta APC a ƙananan hukumomin jihar tare da dukkan kansilolin da suka tsaya a jam'iyyar. A yayin zaɓen ƙananan hukumomin, jam'iyyu 15 ne suka kara a yayin zaɓen. Tuni dai hukumar ta miƙawa dukkan zababbun shugabannin ƙananan hukumomin shaidar cin zaɓen. Daga bisani kuma a yammacin yau ɗin suka karɓi rantsuwar kama aiki. Masu kallo da sauraron mu, kada ku shafa, kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labaran Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana min ra'ayinku akan labaran shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun da labaran zai ɗora.
Domin samun gamsuwa ta hanyar fito da ɗanɗano da ƙamshin girki na asali domin gamsar da jiki, babu kamar amfani da man girki na Yarima Vegetable Oil, ingantacce kuma tatacce wanda aka samar da shi daga zallar 'ya'yan itatuwa. Muna da manja na asali da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin maida muka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali da duniya ke alfahari da su. Amfani da man girki na Yarima Vegetable Oil babu shakka ƙarin lafiya ne ga jikinku. A ɓangaren manja muna da mazubin jarka mai ɗaukar lita 25 da ma mai ɗaukar lita 2 da mai ɗaukar lita 1 ga masu ƙaramin ƙarfi. A ɓangaren farin mai da muka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa kuwa muna da mazubin jarka mai ɗaukar lita 25 da kuma mai ɗaukar lita 5. Ko da cewar helikwatar muna a birnin Kanon Dabo, amma za ku iya samun ingantacce kuma tataccen man mu a jihohin Zamfara, Sokoto da Kebbi. A jihar Jigawa za ku same shi a Dutse, Hadeja, Mai Gatar da Babura. A jihar Kaduna za ku same shi a Zaria, a Katsina ma za ku same shi a Dabai, a Yobe ma kuma za ku same shi a Gaidam. Manja da farin mai daga 'ya'yan itatuwa na kamfanin Yarima Vegetable Oil za ku iya samun su a sauran jihohin arewaci da kudancin Najeriya, kai har ma da ƙasashen ƙetare. Domin hulɗar kasuwanci za ku iya tuntuɓar lamba 08036884272. Yarima Vegetable Oil mun shirya tallafawa lafiyar jikinku wajen samar muku da farin man gyaɗa daga 'ya'yan itatuwa ziryan da manja daga kwakwar manja. Ƙamshi, garɗi da ɗanɗano mai daɗi. Gami da ƙara lafiyar jikinku babu kamar amfani da man girki ne Rima Vegetable Oil. Malam, bani furan nan, to gata, bani wancan yogurt din shi ma, to shi ma gashi. Wancan fa, au, vanilla kenan, ga kuma banana, strawberry chocolate, ga kuma classic chocolate, dukkaninsu akwai na classic, kai har ma da mai ɗanɗanon kwakwa. To miƙo min su mana. Me nake gani can kamar biredi? Eh, ƙwarai kuwa, shi ma mu muke yin sa, ga tsafta ga daɗi ga kuma sinadaran gina jiki. To miƙo min shi ma. Wai har da ruwa ma? Babu shakka kuwa, shi ma mu muke yin sa. Ga pizza, shawarma da ice cream har ma da kayan kwalam da makwalashe domin tsaraba ga iyali. Kai, katafaren kamfanin Rufaida ya zama komai da ruwanka. A iya kiransa da ƙorin kus. Komai kake buƙata a ce gashi yanzu zaka same shi? Babu shakka za ku iya samun dukkanin waɗannan kaya na yogurt da fura, ruwa, biredi da sauran kayan kwalam da makwalashe a dukkanin shagunan Rufaida da ke lungu da sako na jihar Kano da ma wasu jihohin Najeriya. Matukar kana ziyartar kantinan Rufaida Drinks, babu kai babu rama ko jin yunwa a cikin ka. Bakin ku kuwa kullum zai samu ɗanɗano na kashe kwaɗayi. Rufaida Drinks, farin cikin iyali.
To madalla, barkanmu da dawowa. Hukumar kula da yanayi ta ƙasa NIMET ta ce wasu daga cikin jihohin Najeriya za su fuskanci ruwan sama mai ƙarfi a jihohin. Hukumar ta kuma ce akwai wasu daga cikin jihohin ƙasar waɗanda ruwan ba zai yi ƙarfi sosai ba, inda za a iya kwashe kwanaki 3 ana samun ruwan a jere. A sanarwar da hukumar ta fitar ta bayyana cewa za a yi ruwan ne a ƙalla a jihohi 17 na arewacin ƙasar. Wato hukumar ta ce za a fara samun ruwan ne daga yau Litinin har zuwa ranar Laraba 25 ga watan Satumban shekarar nan. Sanarwar ta ce daga cikin jihohin da abin ya shafa za a samu ruwa ne mai ƙarfi haɗi da tsawa a Abuja da kuma jihohin Neja, Nasarawa, Benue, Plateau da kuma Kwara. Hukumar ta ce za a fuskanci ruwan ne tun daga ranar wato ranar har zuwa wato ranar har zuwa yammaci a wasu sassan birnin tarayya Abuja, Neja, Kwara, Kogi da kuma Benue. Sanarwar ta bayyana cewa za a iya samun ruwan sama a yau Litinin a jihohin Sokoto, Kebbi da kuma Borno.
Yayin da kuma a yammacin yau ɗin hukumar ta ce za a samu ruwan a jihohin Kano, Jigawa, Borno, Yobe, Taraba, Adamawa, Gombe, Bauchi, Katsina, Kaduna, Zamfara, Sokoto da kuma Kebbi. A nan kuma jam'iyyar PDP ta ƙasa ta bayyana cewa bata amince da sakamakon zaɓen gwamnan jihar Edo da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta sanar ba a ranar Lahadi. Muƙaddashin shugaban jam'iyyar na ƙasa Umar Damagun ne ya bayyana hakan a yayin wani taron manema labarai da ya gudanar a yau a Abuja. Jam'iyyar ta ce ko kaɗan ba ta amince da sakamakon zaɓen da INEC ta sanar ba bayan kammala tattara ƙuri'un a zaɓen da aka gudanar a ranar Asabar. Shugaban ya ce dukkanin al'ummar jihar ta Edo sun fito sun zaɓi ɗan takarar jam'iyyar ta PDP wanda suke muradin kasancewa ya zamo wanda zai jagorance su. Damagun ya yi kira ga wato hukumar ta INEC da ta yi amfani da dukkan sauran lokacin da ya rage mata bisa tanadin dokar zaɓe wajen gyara kurakuran da ta tafka a yayin zaɓen. Shugaban ya ƙara cewa sai dai jam'iyyunsu wato jam'iyyar su ta yi zargin jam'iyyar APC da haɗa kai da hukumar ta INEC da kuma mataimakin sufetan 'yan sanda domin ƙwace mulkin jihar ta Edo. Inda Damagun ya buƙaci 'yan ƙasar da su yi watsi da wato sakamakon zaɓen da hukumar ta fitar. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta bai wa gwamnatin jihar Borno tallafin kayan rigakafin cutar kwalara domin yi wa waɗanda ibtila'in ambaliyar ruwa ya shafa a garin Maiduguri a jihar rigakafi. Jami'in hukumar mai kula da harkokin kiwon lafiya a jihar ta Borno, Dr. Walter Kadaza wato Kazadi ne ya bayar da kayan tallafin ga gwamnatin jihar. Kayan tallafin sun ƙunshi na'urorin gwajin cutar ta kwalara guda 5, na'urorin SIM guda 14 da kuma sauran kayayyakin wato jinya domin tallafawa gwamnatin jihar a ɗaukar matakan da take yi na magance afkuwar cutar a jihar. Jami'in hukumar ya kuma ce na'urorin tantance cutar za su taimaka matuƙa wajen yin rigakafin cutar ta kwalara da kuma magance ɓarkewarta. Har ila yau ya ƙara cewa na'urorin za kuma su taimaka wato za su taimaka wa ma'aikatan kiwon lafiya wajen yaƙi da matsalar ƙarancin abinci mai gina jiki a tsakanin yara don samar musu da kyakkyawar rayuwa. WHO ta ce kowanne ɗaya daga kayan gwajin cutar zai iya gwajin mutane 100. Kazalika ya ce na'urorin SAM kuma guda 14 za su samar da muhimman kayayyakin jinya domin kula da yaran da ke fuskantar matsalar ƙarancin abinci mai gina jiki. Sannan hukumar ta kuma jajanta gwamnatin jihar da kuma wato mutanen jihar bisa afkuwar ambaliyar da aka samu a jihar. Duka-duka labaran kenan a madadin editan da ya tace sa Abubakar Murtala Ibrahim, sai ɗaliba mai sanin makamar aiki ai Asiya Abdulsalam Musa, ni Khadija Ahmad tare da na karanto nake cewa mu kwana lafiya.